Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta Aminu Online TV, wadda channel ce da muke kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. To, wannan bidiyon tamu gaskiya, in dai ka san kana mining din Satoshi, ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan zuwa ƙarshe, domin Satoshi yau yau ɗin nan sun saki wani update, wani sabon update wanda suka ba kowa dama ya je su yi updating application ɗin shi, ya sa ƙasar shi, domin su tabbatar da cewa ga ƙasar da yake. Wanda insha Allahu ni kuma wannan bidiyon, in dai ka kalle ta daga farko zuwa ƙarshe, za ka ga yadda ake updating ɗin da kuma sanya country ɗin. Kai tsaye kai dai ka yi ƙoƙari ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. To amma dan Allah, kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan YouTube channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing, za ka ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa mana all. Idan kuma a TikTok kake kallon bidiyon nan, ka yi following ɗina, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, domin insha Allah zan dinga kawo muku duk wasu update dai irin waɗannan, abin da ya shafi Satoshi da kuma abubuwa da ake samun kuɗi online. Kai tsaye yanzu za mu fara bidiyon. Yawa, insha Allah idan ka duba cikin comment, za ka ga na yi comment da wani link wanda sai ka yi copy ɗin shi. Idan ka copy ɗin shi, sai ka je ka yi pasting ɗin shi a WhatsApp ko kuma a wani waje ko kuma a cikin browser naka, zai kawo ka wannan official website nasu. Idan ya kawo ka nan gun, za ka ga wani guri na an sa download guda biyu, sai ka taɓa na hannunka na hagun, download. Kana taɓa download, zai yi downloading a cikin Chrome naka. Yana gamawa, za ka ga daga ƙasa, in ya gama ya koyi complete, za ka ga ya ce maka open, sai ka taɓa open ɗin wannan. Idan ya gama download, da ka taɓa open ɗin wannan, zai ce maka yi installing, sai ka yi installing ɗin application ɗin akan wayanka. Gashi nan yanzu ni ma gashi nan zan yi, na gama downloading ɗin shi. Na gama downloading ɗin shi, yanzu zan yi wannan ɗin shi, zan yi opening nashi. Gashi nan, kun ga gashi nan daga sama ya ce min complete, sai in installing ɗin shi. Da ka yi installing ɗin shi, ka jira ya buɗe. Bari ya buɗe ku ga. Gashi nan muna installing ɗin shi. Bayan mun gama ɗauko shi kenan daga cikin Chrome. Yauwa, idan ya gama installing ɗin shi, ya gama loading ɗin shi ne gabaki ɗaya, ya danganta ga yanayin wayarka. Ni wannan waya ta ce, kada ka ga kai ma ka ce dole sai ya kai, ba lalle ba ne bai nuna maka irin wannan abin. Waya ta ce tana yin clearing ɗin shi, application ɗin tana tace shi dai haka. Idan ya gama installing ɗin shi dai, ka gama installing ɗin new update ɗin, kawai sai ka je ka shiga cikin application ɗin. Gashi nan zan shiga cikin application, na yi updating ɗin shi, gashi nan. Yauwa, idan ka shiga cikin application ɗin, za ka ga wani guri da ƙasa gun da aka sa me ɗin nan, gashi nan gun da na ja da arrow, inda aka sa me, sai ka taɓa. Sai ka shiga gun da aka sa. Idan ka shiga cikin me ɗin nan, za ka ga wani guri nan an ce maka personal setting, sai ka shiga gun da aka sa personal setting. Idan ka shiga gurin personal setting ɗin wannan, sai za ka ga daga farko ma gashi nan gun da aka ce maka choose country origin, choose country origin, gashi nan, sai ka taɓa. Kana shiga ma za ka ga ya nuna maka ƙasar da kake. In Najeriya kake, in Niger kake, za ka ga nuna maka ƙasar da kake daga farko. Idan bai nuna maka ba ita kuma, sai ka yi searching ɗinta. Idan bai nuna, kada ka sake ka sa ƙasar da ba taka ba a nan gu. Idan Najeriya kake, ka sa Najeriya. Idan Niger kake, ka sa Niger. Shine gashi nan, da ka taɓa ta kan, ka taɓa kan Najeriya ko kuma ƙasar da kake, sai ka yi confirming. Da ka yi confirming, shikenan, yanzu shikenan ka gama. Wannan shine update ɗin da suka saki, kuma insha Allah na san dai nan da irin kwana 2 ko 3 za su iya sakin wani update ɗin. Komai dai na iya faruwa insha Allah. Allah dai ya sa mu dace. Allah ya sa kuma mu amfana a cikin wannan project ɗin. In Allah yadda, muna sa rai cikin wannan watan za a yi launching. Kada a manta a yi following ɗina, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon. Na gode.